Zamfara fa ba ɗaya take da Kano ba. Ya kamata Zamfarawa a yi zama a yi karatun ta natsu. Wannan gwamnan ya kamata wannan tukar da ake warware mai abun ya yi yawa. Ya jone APC. Mi a shawarata, wallahi ya kamata a cire son zuciya. A yi zama saboda a zuciya ga mutum aiki yake ba ga jam'iyya ba. Waɗanda na yiwo mulki cikin jam'iyyar nan kan mu yi judging ɗin jam'iyyar cewa dan su ba su yi adalci ba shi ba zai yi ba. Amma muddin yana wannan jam'iyya, magana na gaskiya ba lalle ne a bashi ya aiki na matsalar tsaro ba, kuma mu ita ce damuwar mu. Mun daina magana wani titi mina ne, wani borehole, abin ruwa kaza, mu yanzu matsalar tsaro ne damuwar mu. Wasu za su ga cewa in yanzu ya koma gaskiya bai yi adalci ba, bayan duk wahalar da aka sha da gwagwarmayar da aka sha aka kafa PDP, an zaɓe, an ba da rai da rayuwa da kuɗi an kafa ta ce do ba haka ya kamata mu kalla ba. Mu kalli tuƙate da ake warwara, wanda ga alamu tun da shi yana da niyyar aiki, in ya jona musu magana warware tuƙar ta ƙare. Kana wa jam'iyyar ka zugun ƙasa. Ya kamata gaskiya a zauna. Tun da dai duk wanda in ya jona ya koma APC nan, kowa da mukami ne zai koma. Misali, waɗanda dama duk ke da mukami, wasu 'yan APC ne, wasu 'yan PDP, kuma in ya jona duk an zama abu ɗaya. 'Yan matsala kawai dai da za a samu wajen appointment na irin su ciyamomin jam'iyya da su sakatare su ina, wanda waɗanga APC da da nasu isko su aka yi, su kuma waɗanga sun zo. Nan ne kaɗai zanga za a ɗan samu misunderstanding. Wani zai ga kamar shi hanyar abincin shi ta tsaya in an sauke shi da nashi an ce yawa wani biyayya ko kuma ga to duk duka a aje wannan. Su tsaya su yanzu 'yan abu ya jona jam'iyyar ne, manyan jam'iyyar su tsaya su hidda masu adalci su je da su, waɗanda za su riƙa masu a samu abin da ake nema. Magana na gaskiya, kowa ya aje da abin da zai samu ga aljihu ya koma tausayin talakawan jiha. Kowa ya sadaukar da wanda duk ya rasa aiki ne ya kaddata ya sadaukar da shi don samun zaman lafiyan jiha. Magana na gaskiya, haka ne kawai ni a shawara ta ya kamata a yi. Wani ya zagan wani ya duk abin da ga dama ka ce ma ni dai kawai shine shawara. To kila a iya a samu zaman lafiya ta wannan fanni a Zamfara. Amma ni gani nake in ba jam'iyyar ne yake ba, tsakani da Allah wannan mayu ba za su bashi ya zauna lafiya ba. Ku tuna da abu guda. Akwai da dama waɗanda tun kansila wani ya gama baran-baran da Ubangiji bin bokaye da malamai. Wani ko da ya kai wa ciyaman irin ta'asar da ya san da shi da rahama Ubangiji, dan dai kawai Allah gafurun rahimu ne. To babu ranar wai da zai jin kuka, zai jin hawaye wai dan an kashe wasu talaka wanda ba ma wani ba ma shi ne ya yi ba, wasu suka yi, ya tsaya jin tausayi ya damu. Saboda ya san shi ɓarnar da ya buga da shi da Ubangiji an gama yin baran-baran, ba wani talaka wani da yaka tausayi. Magana na gaskiya, mu koma ga Allah mu nemi mafita ya fi sauƙi. Amma wallahi wani dai in sai ya zo ya yi magana da a tausaya muku, dan shi tashi ta kai nema ka ya san da shi da Ubangiji sai baran-baran. Ya kamata a yi ma juna adalci magana.